Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa, barkanmu da wannan haɗuwa a cikin wannan matattara mai tarin albarka. ‘Yan uwa, wani abu zan faɗa wanda yake ba ni mamaki game da ‘yan uwa wanda suke haɗa Alƙur'ani da sauran littattafai. Musamman wani abu da nake gani a kwanan nan a yanar gizo da yake ƙara tabbatar ma da masu imani imani, kuma yake sa wa masu shakku a cikin imaninsu natsuwa. Wato, kamar yadda muke gani kwanan nan yanzu, masu littattafan hadisai, musamman masana a cikinsu, sun fara rikici tsakaninsu sakamakon abin da suka hanga na cikin littafinsu. Junansu suka hangi aibin da ke cikin littattafansu, kuma suka zo yanzu gashi abin har ya kai ma suna ɗauki ba daɗi na musayan yawu na maganganu a kai. Kai kuwa mai aiki da littattafan, almajirin da aka karanta aka baka, to kamar misalin fa guba ce aka baka ka ci, sai likitoci kuma bayan ka gama ci suka zo suna gaddama akai, aka ce, "Ah, wannan maganin da kuka bashi shine maganin ciwon shi?" "A, ai ba ma maganin ciwon ba ne, ai ba ma a kawo maganin ciwon asibitin ba gaba ɗaya." To ai shi an ce an bashi magani ya sha, to ai ma to duk kai kana zaune, kana zaune ana shawara akan abin da kai an riga an baka kaci. Wato su masu hadisai, musamman malaman su yanzu gashi suna gardaddami akan hadisan da sun gama watsa wa mutane, sun yi imani da shi, sun yi aiki da shi, kuma suna sa ran a biya su. Kuma gashi waɗanda suka fi su zurfi akan abin suna ma shawarwari akan tabbatuwansa ko rashin tabbatuwansa, kamar yadda ake ta gaddama akan Anas bin Malik, wanda shi aka yi ta cewa yana cewa khadimtu rasulullahi 10 sinina fa ma qala li uffin wa ma qala li shay'in sana'atu lima sana'at. Wai yayi hidima wa annabi tsawon shekara 10, annabi bai taba ce masa tir, kuma bai taba ce masa ga wani abu da yayi, me yasa kai abu kaza kai Anas? Yace bai taba masa haka ba. Sai gashi yanzu ana ta garda da mi ana cewa ai Anas din ma to ai rayuwar shi da manzon Allah yana yaro ƙarami ne, bai san tarihin annabi kwata-kwata ba. Maganganu daga bakin su. Mu masu alƙur'ani sai dai mu kalla mu mamaki.